One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Ɗaya ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Adam Ismail Adam, kotun ta yanke ma wani matashi hukuncin ɗaurin shekaru 14 a gidan gyaran hali da tarbiyya, biyo bayan samunsa da aikata laifin yin luwaɗi ma wani yaro ɗan kimanin shekaru 10 a duniya. Wakilinmu na kotu Faiz Muhammad Magaji ya halarci zaman kotun, inda ya dawo mana da wannan rahoto.
Tuna fara dai Sunusi Umar, ɗan kimanin shekara 24, mazaunin ƙauyen Jinjino na ƙaramar hukumar Gwaram ta jihar Jigawa, shine wanda aka yanke masa hukuncin. ASP Michael Christopher shine ɗan sanda mai gabatar da ƙara a gaban kotun, ya ce a ranar 30 ga watan ukun shekaran da muke ciki, da misalin ƙarfe 9:30 na safe, wanda ake zargin ya sayo alawa ya lallaba Ayuba Idris, ɗan kimanin shekara 10 da haihuwa, wanda ke da zama a unguwar Dawaki na cikin garin Bauchi, inda ya ja hankalin yaron da wannan alawa, ya kai shi bayan gidan mai ya yi lalata da shi. Ɗan sandan ya ce bayan cika
Ba zan aura ma 'yata ɗan iska irinka ba.
Faruk, rayuwar da muke yin nan fa ba daidai ba ne, kai karan kanka ka sani.
Wallahi idan wani ya ji yadda kake wannan magana, ya ji yadda kake kuruta abin nan, sai ya ɗauka wani shaye-shaye nake. Iya yar wiwin nan ne, iya wiwi ce kawai sai shisha.
Wallahi in ban aure shi ba mutuwa zan yi.
Baki da hankali ne? Wani irin mutuwa? Kike kira ma kanki mutuwa saboda ɗa namiji ko?
What? No, kin gane Islam. Ni kin gan nan ba wai na kira ki don wani abu ba ne. Kawai na kira ki ne domin in gaya miki cewa mu rabu. Abin da yasa na kira ki ne.
Amma Faruk, ya kamata ka fahimci abin da nake faɗa maka. Ka tuna kai fa maraya ne.
Ni gaba ɗayan ka zo irin ni wa'azin da kake nan, ni gaba ɗaya ba na so kamar. Haba kai kuwa.
Kai ka ce dole sai ɗayan mu ya sauya ya zama irin ɗaya kafin mu yi soyayya mai aure. Tunda kai ba za ka iya sauyawa ba, shine ni na canza na da irin rayuwanka.
This is madness. Abin da yake shirin aikatawa ba daidai ba ne.